To yadda dai jami'an 'yan sanda na jihar Kano ke gudanar da faretin gwaji gabanin ranar rantsuwa, wato 29 ga watan Mayu da muke ciki, inda sabuwar gwamnati za ta karɓi mulki daga hannun gwamna mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC zuwa ga Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. To waccan dai mota kamar yadda take zagayawa a wannan waje, kamar haka ne a ranar rantsuwa Abba Kabir Yusuf zai ɗare ta haɗe da wato jami'in tsaronsa, inda za a ci gaba da gewayawa da su kamar yadda kuke gani a wannan mota. To yayin da ake wannan biki na gwaji, shi kansa zaɓaɓɓen gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf yana nan filin wasa na Sani Abacha tare da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, wato CP Muhammad Gumel, tare da kuma tawagar shi zaɓaɓɓen gwamnan da suka ƙunshi magoya baya da ragowar masu ruwa da tsaki.
Ai ka riga ka gyaro ta ma. Ka je kai tsaye kawai.
To kuna dai tare da kafar Facebook ta Premier Radio mita 200.7 a zangon FM.
Eh, kafin ka je ma already yayi.
Wannan dai gwaji ne na yadda jami'an 'yan sanda za su gudanar da fareti na ranar rantsuwa a 29 ga watan Mayu da muke ciki, inda sabon gwamna Abba Kabir Yusuf zai karɓi mulki daga Gwamna mai barin gado Abdullahi Umar Ganduje. Kwatankwacin haka ake sa ran shi zaɓaɓɓen gwamna zai sauko daga mota ya kuma dawo wannan
You can see that the inspection of the parade is over. The parade commander coming forward to seek permission for the rest of the parade.
wuri da shi ɗan gwajin ya tsaya.
Your Excellency, now that inspection is over, may I have your permission to carry on with the rest of the parade, sir?
Permission has been granted by His Excellency to the parade commander to carry on with the rest of the activities of today's historical parade.
Class parade march! Parade! We form three round from two round. 3, 4, 3 round. Sharp right out. Parade! We march fast in slow and quick time. Division into column at 3 persons interval. Division 1, ready. In one time.
To tuntuni dai a wannan fili na Sani Abacha muna tare da abokin aiki Bashir Aminu Fanshekara.
To kamar yadda ka sani da bai yau ne ake gabatar da fareti na gwaji wanda zai nuna yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf zai karɓi gwamnati daga hannun jami'ar APC da shi kuma daga jami'ar NNPP. Kamar yadda ka sani, a wannan wuri akwai shi mai girma a zaɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana wannan wuri, sannan akwai wato kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano yana wannan wuri, kuma kwamandan Mopol na wato Panshekara shi ma Ɗanlami yana wannan wuri, sannan akwai ɗan mai girma wato gwamnan jihar Kano babban ɗansa yana wannan wuri, sannan akwai kwamanda na wato 'yan wato constabulary Baban Turai shi ma yana wannan wuri. Na hango wato tsohon controller na ƙasa na Road Safety wanda shine director security na kamfen ɗin Abba Kabir Yusuf shi ma yana wannan wuri. Akwai manya-manyan jigajigan jam'iyyar NNPP da kuma jami'an tsaro. Na hango kwamandan brigade na sojoji yana wannan wuri, shi ma ya samu halartar wannan wuri. Akwai wato shugabannin jam'iyya na local government wajen takwas da ke tsakiyar cikin birni suna wannan wuri. Akwai tsohon famanin sakatare na gidan gwamnatin jihar Kano wanda duk shi ne a hannun hagun Injiniya Abba Kabir Yusuf, famanin sakatare na tsohon gidan, shi ma yana wannan wuri. Kuma akwai shi kakakin wato muryar 'yan sanda ta jihar Kano wato Kiyawa yana Wannan wuri kuma tuni wuri ya cika da manyan-manyan dakarun tsaro da Road Safety da su sojoji da 'yan sanda wanda suke kallon yadda za a gwajin wannan fareti don a tabbatar da in an zo wajen wannan rana ba a samu kuskure ko ɗaya ba. Kuma tuni labari ya ishe mana cewar an shirya tsaron da ba a taɓa samu za a samu a karɓar mulki a jihar Kano ba. Tunda akwai abubuwa da suka faruwa ake samun rahoto na ƙasa wanda mu yau ma sun wani zaman sirri a can a hedkwatar 'yan sanda ta jihar Kano, wanda aka samu bayanan sirri na wasu abubuwa suka shafi tsaro. Wani tuni mai gina kwamishin 'yan sanda ya kafa wani babban kwamiti wani zakulo wasu abubuwa kafin ranar 29 ga wata, wanda za a tabbatar da an ba da wannan mulki ba tare da an samu matsala ba.
To ban shekara idan na fahimta kana nufin ka ce shirye-shirye sun yi nisa.
Kuma sun yi nisa, shirye sun yi nisa. Kawai abin da ake shine ana kira ga al'ummar jihar Kano su fito su nuna kansu cewa su al'ummar jihar Kano ne. Abu doka da oda domin jami'an tsaro sun shirya kar wanda ya so ya zo tashi hankali, kuma musamman kwacen wani da ake yi da rigima harkar daba. Tuni kwamandan rundunar wato sojoji ya shirya da shi da kwamandan wato 'yan sanda GCB kuma sun shirya hada tsaro da za a yi na gamin gwiwa wajen a tabbatar da an yi taron lafiya kuma an gama lafiya. Fatan mu shine dai mutane da Allah abu doka da oda. Premier Radio.
To kuna dai ci gaba da kasancewa da shafin Facebook na Premier Radio 200.7 FM. Kuma har yanzu dai faretin gwajin ne da tawagar 'yan sanda a Kano ke gudanarwa gabanin ranar rantsuwa, wato 29 ga watan Mayu da muke ciki, kusan kwanaki 4 kenan daga yanzu. Wannan shine yake haskawa al'ummar jihar Kano a irin abin da za su tsammaci gani idan dai aka zo wannan rana da za a gudanar da wato shi kansa bikin na gaskiya.
Eh, a da kafin yi magana. Muna tare da Premier Radio mita 100 da mita 200.7 a zangon FM. Kuma tuni rundunar 'yan sandan jihar Kano haɗin gwiwa da ofishin zaɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ke gabatar da wato wannan taro na gwaji inda za a gwada yadda za a karɓi mulki a ranar 29 ga watan 5 na wannan shekara. Kuma tuni shiri ya riga ya yi nisa wajen yadda za a gabatar da wannan wato taro a ranar 29 ga wata.